Assalamu alaikum warahmatullah masoyan mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yar Mahaukaciya. Dan Allah za mu yi amfani da mu ba ku haƙuri domin samun tsaikon kawo muku wannan cigaban labarin domin wani dalili mai ƙarfi. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan labari namu, insha Allahu yanzu ba za a samu wani tangarɗa ba har zuwa ƙarshe. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Hajiya Fadimatu ta zabga ma Bashir harara ta ce, "Ai dole ka faɗi haka bayan ka gama faɗa mata ta yi ta fitar da miji kai ga dadinta ko? To sai ka yi ƙoƙarin fahimtar da ita kai ne miji, idan ba haka ba kuwa I'm sorry, sai dai ka sakar min ya." Tana gama faɗa haka ta miƙe ta nufi kicin don sama wa Hajiya Hauwa'u wani abin mara nauyi ta ci. Da ido suka bi ta a natse, sannan a tattare suka sauke ajiyar zuciya. Mubashir ya kalli Hajiya Hauwa'u ya ce, Mubashir ya zuba wa Hajiya Hauwa'u ido yana matuƙar son ya ƙara faɗa mata kar ta yadda mamansa ta raba aurensa. Amma ina, ai da kunya ko ba komai kakar Sale ce, dole ya ji kunyar wani abin. Hakan ya sa ya miƙe yana ƙoƙarin fita daga ɗakin dan bai ga ana marhaban da shi a cikin gidan ba. Cikin murmushi irin nasu na manya ta ce, "Dawo ka zauna ɗan aljanna." Mubashir ya juyo yana tafiya kansa a ƙasa, ya sana duwawunsa ya zauna yana kallon ƙasa. Cikin nutsuwa ta ce, "Ni na jajirce da kai, da taimakon Ubangiji aka ɗaura maka aure da marainiyar Allah." Cikin firgici ya ɗago yana kallonta. Hajiya Hawwa'u ta ci gaba, "Ƙwarai kuwa, abin da ya saka na aikata hakan don ina tsoron aurawa wani yarinyar amana ya cutar min da ita. Tabbas na san bazawara ce, amma idan kai haƙuri ta fi budurwa daɗin zama." Mabashi ya kuma ɗagowa ya ƙara kallonta a ransa ya ce, Ai fa ni ba daɗin zamanta nake so ba, don kuwa na sani Sale ta fita don ta fita kama kai. Duk da haka ga yadda na same ta, ballantana wacce ta waye a harkar, ni kawai hutu na aura, sai kuma ina ɗan tausaya mata." Hajiya Hauwa ta ce, "Ka bani amsa, shin za ka iya kula min da yarinya ta?" Mubashir ɗan yi murmushi ce, "Ai ko da ban san ki ba, girman ki ya isa na girmama abin da kika hango, ballantana na yarda da zaɓin ki. Insha Allah zan yi ƙoƙarin adalci a tsakanin su." Hajiya Hauwa'u ta amsa cikin farin ciki da girmama ta da darajarta da ɗan aljanna yayi. Bayan ta sallame sa Bayan ta sallamce sallar wahalarta, ta juyo a nutse ta ƙarasa inda Hajiya Fadima take zaune da abinci a cikin plate tana jira ta gama sallar. Tsugunawa ce har ƙasan fuskarta da ɗan murmushi ta ce, "Mama na, ina kwana, an tashi lafiya?" Wani sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyar Hajiya Fadimatu. Ta ajiye filet ɗin abincin ta kamo 'yar mahaukaciya ta zaunar da ita saman bed ɗin tana kallon ta. Can ta ce, "Jiya kin yi bacci baki ci abinci ba, 'yar Fadimatu." 'Yar mahaukaciya ta yi murmushi ta ce, "Kawai sai da na farka na ganni ina bacci, kuma sai tsoro ya hana ni fita in nemi abinci in ci." Hajiya Fadimatu ta ce, "Tsoron mai?" 'Yar mahaukaciya ta yi gaggawar dukar da kanta ta ce, "Ba komai mama." Hajiya Fadima ta yi murmushi ta ɗago haɓar 'yar mahaukaciya ta ce, "Idan na ga auren nan cutuwa ne a gare ki, believe me, ba inda zai da izinin Allah. Sannan a yanzu haka idan kika kafe kan ba kya so, zai sauwaƙe miki, duk da shi ɗin yana so." 'Yar mahaukaciya ta zaro idanuwanta bata san sanda ta ce yana so. Hajiya Fadima ta ce, "Yes, yana so." 'Yar mahaukaciya ta ɗan sadda kanta da matsananciyar kunya tana tar da wannan bakin nata, a zuciyarta kuwa ta san wace ce ita har da AA Mubashir zai so aurenta haka. Miƙewa Hajiya Fadimatu ta yi ta buɗe wardrobe ɗin 'yar mahaukaciya ta ciro wata doguwar riga ta atamfa. Rigar ta ji ɗinki daga sama ta matse, sai ta buɗe daga ƙasa da ɗan tsaga-tsaga a sama daidai ƙirjin rigar, saman zub ɗin bai hau har sama ba. Hannun rigar ɗaya dogo ne ɗaya gajere, jar atamfa ce mai ratsin baƙi kalar fararen fata. Ta miƙo wa 'yar mahaukaciya da ke zaune, sannan ta ciro mata ɗan kwalin rigar ta miƙo mata ta ce, "Tashi 'yar Fadimatu, ki shirya mu tafi amsar kayana Nadiyan nan gidan su Nadiya maƙwabtata." 'Yar mahaukaciya ta zaro ta ɗago atamfar, ɗinkin ya haɗu ya haɗuwa, sai dai kunyar ɗinkin ta saka ta kasa sakawa, sai dai a yanzu ba za ta taɓa iya musantawa Hajiya Fadimatu ba. Hakan ya sa ta ɗauka ta nufi gaban miro don ta ɗan gyara fuskarta, don Hajiya ba ta son ta fita ba ta saka kwalli ba. Zama ta yi ta yi ɗan adon iya lips.
Ɗinta da idanuwanta ta miƙe ta ɗauki bra ɗinta ta saka pant ɗin, sannan ta ɗauko rigar har wani ƙara-ƙaran zip ɗin da ke ɗan ko don ko tafiya kake zip ɗin na motsi suna jan hankalin mutum. Cikin nutsuwa ta saka ta ja zip ɗin, sannan ta ɗauko ɗan abin hannunta baƙi siriri ta saka, ta ɗauko ɗan kwalinta za ta ɗaura. Hajiya Fadimatu ta shigo tana faɗin, "'Yar Fadimatu, ki fito sai su ɗauko miki wa'innan bowl ɗin. Hajiya Karima ce ta ce a zo mata da su saboda wajen mijin Nadiya gidan sarauta ne, idan kuwa bata tanadi wannan ba. Don haka bara na yi gaba sai ki biyo ni da sauran." 'Yar mahaukaciya ta ce, "To mama na, ki bar ki bata kar ta manta." Hajiya Fadimatu ta ajiye ta karɓi baƙin ribon ɗin, ta tattara gashin kan 'yar mahaukaciya ta haɗe waje guda, ta saka mata ribon ɗin, sai gaba ɗaya ya zubo ya rufe mata wajen da rigar take a buɗe. Daga baya sannan ta ɗauko kuloli ta nufi hanyar ta ɗauko kulolin ta nufi hanyar gidan Hajiya Karima maƙociyarsu. Bayan ta gama shiryawa, ta ɗauko turarukan da ke saman tebur ɗin ɗakinta. Ta yi wa jikinta ɓarinsa, ta buɗe wajen takalmin, ta ɗauko wani flat mai igiya baƙi ta ɗaura a ƙafafuwanta, sannan ta fito cikin nutsuwa da mayafinta baƙi mai shara-shara irin mai ɗan duwatsun nan tamkar sange. Cikin nutsuwa ta sako direct ta nufi kicin tana ƙwalawa mai aikin gidan kira don ta ga an fitar da kayan, ita kawai suke jira. Da ido ya bi ta, sannan kaɗan ya ƙware, saura kaɗan ya ƙware. Yana waya da Sale tana ta magiyar ya amsa ta yi mata shiru. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Sale, ina zuwa." Kafin ta bashi amsa ya kasa kiran. Ta kalli mahaifiyarta da ke zaune tana sauraron labarin nasu ta ce, "Mama, kin ji fa ya kashe ni, gaskiya sai na ƙara kwana 2 na ƙara hutawa, don wallahi so nake ya kashe ni. So yake ya kashe ni, sam bai san gajiya ba a rayuwarsa." Hajiya Marhaba ta ce, "Ai shi yasa na amso miki magungunan nan, sai ki ta amfani da su. Yanzu haka wanda kika matsan nan kin ga 50,000 na siyo shi, dan ƙarfi ne da shi, sai dai yayi ya gama har ya gaji, ba dai ke ki gaji da shi ba." Sale ta ɗan yatsuna fuska don tunda ta matsa maganin nan cikin take mata wani irin ciwo, ƙoƙari ne dai kawai take don mahaifiyarta ta faɗa mata amfanin maganin yawa ne da shi. Ita fa a gaskiya a yanzu tsoron mazan ma take tun ƙarfinta. Cause Mubashir tamkar mashin yake, shi dai burinsa ya ji sa a birnin nan wanda jirginsa mai wuyar sauka ne. Ta yi kwafa ƙasa ƙasa ta ce, "Ashe dai ana gajiya da ita." Fitowa ta kuma yi da wata babbar leda a hannunta tana ƙoƙarin gyara ribon ɗin riƙon kwalaben ne a ciki na shan ruwa masu nauyin tsiya, ga tsada ga kyau. Sam bata lura mutum a falon ba, tana juyowa ta gan shi zaune yana kallon ta. Gaban ta wani mugun faɗuwa, bata san lokacin da ta saki ledar ta faɗa mata a ƙafa ba. Ido suka runtse a tare don kuwa yadda ta ji azabar faɗuwar wannan kofofin haka ya ji a jikinsa. Wani ihu ta saki tana azaba da firgici domin ta firgita ƙwarai da ganin ba zaton da ta yi masa a falo. Ga kuma faɗuwar wannan abubuwan masu masifar nauyi, murafinsu masu ɗan ƙarfi. Har ɗaya ya yanke ta, wani wahalallen kuka ta saki, gaba ɗaya jikinta na rawa. Miƙewa cikin zafin nama ya isa wajenta, ya yi gaggawar janye ledar ya cire wanda ya ɗan yanke mata jiki. Yadda jikinta ke rawa haka nasa ke cikin ɗauriya ya miƙa hannu ya ɗauko ta cimak ya nufi babban kujerar da ke tsakar falon ya shimfiɗe ta. Sai wani kakkau da kai yake, wayar sai janyo ya kiran Umaira Doctor. Matar General Ƙarar maƙociyarsu, don yadda take karkarwa sai yake jin tamkar wani abin ne ya shige mata ƙafar. Minti 15 tsakani sai ga ta ta shigo, ta ƙaraso tana faɗin, "Oh, 'yar gidan mominta ce babu lafiya, oh ya cuta. Baki mana adalci ba." Mubashir ya ɗan miƙe yana faɗa mata ga abin da ya faru. Umaira ta yi murmushi ta kama ƙafar ta 'yar mahaukaciya tana dubawa. Ba karaya ba gociya, jin ciwon nan ne dai kawai. Hakan ya sa ta ɗauko compress ta goge mata da alcohol, ta rubuta mata Amoxin ta miƙa wa AA a sannan ta juya ta tafi. Miƙewa ta hankali tana ɗan rintsa idanuwanta, ta miƙa hannu za ta kuma ɗaukar ledar ta je ta kai wa Hajiya Fadimatu. Mubashir ya zuba wa ƙirjinta ido ta tsagogin ɗinkin nan, gabansa ya faɗi, ya yi gaggawar haɗiye wani yawo mai wuya, ya kuma zuba wa dogon wuyanta da bayanta ido. Ba shiri ya kawar da kansa tun kafin ya ba da kansa cikin muryar tasa ta 'yan Ta yana hannu ya ce, "Ina za ki je?" Gaban 'yar mahaukaciya ya faɗi, ta ɗago tana kallon sa cikin gargadar murya ta ce, "Am dama mama ce ta ce na kai mata wa'innan wajen amsan kayan Nadiya." Ya juya ya mata kallon kin yi kaɗan ki fita, sannan ya miƙe a nutse ya nufo ta. Takunsu take ji sai ji ta yi ya ƙure mata a wajen. A hankali ya miƙa hannunsa ɗaya ya ɗan rankwafa daidai wuyanta har numfashinsa na sauka a saman wuyanta, ya kuma ya kama zip ɗinta. Ya kama da niyyar ya ja shi ya rufe sauran wajen da bai rufe ba. Hakan ya baiwa hannunsa damar sauka hancinsa damar sauke numfashinsa a kunnenta. Jin wannan baƙon al'amarin ya saka jikin 'yar mahaukaciya mutuwa gaba ɗaya jikinta, ya saka ta furta, "Wayyo Allah na!" Ta ilu za ta faɗi cikin mutuwar jiki, shi ma ya taro ta suka faɗa saman babbar kujera. Da sauri ya miƙe yana kakkaɓe jikinsa, ya ɗan gyara tsayuwarsa, ya saita muryarsa ya ce, "Kai bariki, idan mutum ya saba da abu haka ne. Na taɓo miki wajen da yake miki ƙaiƙayi ko?" Ya yi ƙwafa ya ɗan duƙo cikin raɗa-raɗa ya ce, "I'm sorry da na katse miki jin daɗin ki, dan ba kyau bin maza a waje. Maybe ni kaɗai zan iya gamsar da ke, amma dan da alama sai na yi da gaske dan kin fiye zalama." Yana gama faɗar haka ya juya yana taka matattakalar ɗakin ya nufi ɗakin mahaifiyarsa. Da kallo ta bi bayansa har ya shige, nauyin ajiyar zuciya ta sauke. Tabbas da da ne ba za ta damu da maganganunsa ba a lokacin da idan ya yi su ma ba ta san inda suka dosa ba, sannan da a shekaran jiya ne ma ba za su wani mugun damunta ba, ba a faɗa mata cewar miji yake a gare ta ba. Amma a yau sai ta ji ba daɗi gaba ɗaya, sai ta ji ta muzanta. Shin ina laifinta don ta waye gari ta tsinci kanta a bola? Menene laifinta don ta rayu a cikin bola? Ta rintsa ido a fili ta furta, "Shin mijina yana yi min kallon fasika ne?" Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.